Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka murza a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Alhajin Allah, ba wata maganan comeback ba yanzu kam, maganan comeback ya riga da ya kare, an yi go back ne. Dama na ce muku ɗayan biyu ne, ko dai a yi comeback ko kuma a yi go back. To ƙwarai da gaske go back ɗin shine abin da ya faru a filin wasa na Santiago Bernabeu. Real Madrid ta adabo da gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a daidai wannan lokaci. Karo na farko cikin shekaru 21 da aka doke Real Madrid a wannan zagaye na wasan dab da na kusa da na ƙarshe, kwata final, aka kora ta gida ba tare da samun nasarar dangana zagaye na gaba wasan kusa da na ƙarshe a wannan gasa ba. Arsenal ta ci gaba da jan zaranta akan Real Madrid. Arsenal ta ci gaba da tabbatar da cewa ba wani zance na Real Madrid ta doke su a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai ko na minti guda a tarihi, ko shakka babu. Za mu dubi wannan kara insha Allah tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu insha Allah. Kafin kuma mu dubi yadda Inter Milan ita ma ta shaƙe ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich ta samu nasarar dangana zagaye na gaba a wannan gasa na cin kofin zakaru, ko shakka babu. Eh, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter ta ba mara kunya. Ta yi abin da ba a yi tsammani ba ƙwarai da gaske, kuma yanzu ya tabbata cewar za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a wasan kusa da na ƙarshe a wannan gasa a wannan kakar ƙwarai da gaske. Shi ma za mu duba na tsanaki dangane da wannan kara tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu, kafin kuma mu tsallake bayanai a wannan gasar mu dangana gasar cin kofin Europa. Manchester United za ta murza leda a gasar cin kofin Europa. Wannan wasan ita ma ɗayan biyu ne, ko ta yi nasara ta shiga zagaye na gaba ko a kore ta a wannan gasar wannan kakar, ita ma zama da cewa ta kammala shi gaba ki ɗaya. Za ta zaɓa ne kawai. Za mu dubi wannan kara tsakanin Manchester United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lyon insha Allah, har da kalaman mai horo sa Ruben Amorim na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United din a daidai wannan lokaci. Daga nan muna ɗauke da bayanai a cikin sansanin Chelsea. Chelsea za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Legia Warsaw wasa na biyu a gasar cin kofin Conference, wasan kusa da na ƙarshe tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu. Au, dab da na kusa da na ƙarshe, suna neman tikitin shiga wasan kusa da na ƙarshen ne a daidai wannan lokaci. Su ma za mu dubi bayanai dangane da wannan kara, musamman kalaman mai horaswa Enzo Maresca na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Kafin kuma dubi 'yan takaitattun bayanai da muke ɗauke da su a sauran ɓangarorin, musamman sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, wanda fa ƙwarai da gaske lambobi suna ƙara tabbatar da rawar da mai horaswa Hansi Flick ke taka a cikin sassanin ƙungiyar, ko shakka babu, a daidai wannan lokaci. Muna ɗauke da bayanai a cikin sansanin Barcelona, gabas da yamma, kudu da arewa, abubuwa da suka shafi ƙungiyar a daidai wannan lokaci, suma a matakin da suka shiga shirin tunkaran wasan kusa da na ƙarshe da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ina, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan a wannan gasa na cin kofin zakaru, ko shakka babu. Duk za mu dubi bayanan ɗaya bayan ɗaya a daidai wannan lokaci. Amma ka san me? Za mu mika saƙon godiya ko shakka babu dan mun ga bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal sun taka rawa na gani in faɗa bayan rawar da ƙungiyar su ta taka a gasar cin kofin zakaru. Sun burge ni saboda ƙwarai da gaske murnar suke yi na samun nasara gagarumi akan ƙungiyar da ke riƙe da kambun gasar cin kofin zakaru, kuma Real Madrid mai wannan kofuna guda 16. Jikan Shehu na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal shine mutum na farko da Lalibin ya ce tabbas dole ne su taka rawa ƙwarai da gaske bayan rawar da ƙungiyar su ta taka na wato Arsenal na dangana har filin wasa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid su doke su a wannan kara da suka yi. Bana shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya ce tunda bai jagoranci yan adawa sun yi biki ba, zai jagoranci ɓangaren su yi biki ƙwarai da gaske na cewar tabbas Real Madrid ta adabo da wannan gasa. Nace to magana ya kare, karkata mu za mu dira akan sa ko shakka babu, kuma dole ne ya zama dole akan mu ƙwarai da gaske. Nura Wailara na Barcelona ya ce ai magana ya riga ya kare, dan haka sako ne mai nauyi ƙwarai da gaske daga asusun Nura Wailara ya zo domin a kaba ne a cikin sassanin wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal wasa da suka muza da Real Madrid. Kabiru Karama na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal shi ma sakonsa ya shigo, muna godiya 100%. Sarkin yaƙin Arsenal ya cika alƙawari, dan dama alƙawari ya ɗauka na cewa duk ƙwallo sai ya ce fa ta, kuma tabbas ya ce fa ƙwallaye da ƙungiyar ta Arsenal ta zira a ragar Real Madrid. Baban gida Dida ya ce yan adawa sun tafi, dan haka dole ne a turo sako domin a warware bayanai ta hanyar da dace. Nace masa kai daidai baban gida Dida, ko shakka babu. Akwai Buhari lafiyayye na ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Liverpool wanda yake to wayya ne kan ina sarauniyan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid wadda ta gudu daga Liverpool ta dangana Real Madrid. Nace to ai magana riga kare, tunda ta yi bayanin shinkafa ga ainihin shinkafar nan an ba su wa yar tala. Nace a ƙwarai da gaske wannan shinkafar ma bata yi magana ba yau. Ta ƙyale su ne kawai sun yi abin da za su yi, shikenan aka tashi a wasan, magana ya riga da ya kare. Alhaji Mustapha daga ƙasar Ghana, na shiga aku.
Tun da rana yake kira na yana ta bayanai, yana ta in ka je da yake yadda ka san shi yake buga ƙwallon, yadda ka san da shi ake ƙwallon, haka yake surutu tun kafin a shiga filin wasan. Nace masa ya kwantar da hankalinsa, amma da aka tashi a wasan maganar da muka yi da shi na gane ya nutsu, na ce to alhamdulillah gwanda haka, amma saƙon ka shigo kai ma muna godiya 100% kuma kamar yadda ka umurce ni in Allah ya saƙon zai shiga hannun wanda kace in ba da yardan Allah. Eh ka ce ana zafi yanzu gwanda iyaye na su sha ruwan sanyi, duk da ni nake aikin, nace to ba damuwa in su sun sha ruwan sanyin ba matsala. Eh ni ma abin da nake ƙoƙari kenan koyaushe su dinga shan ruwan sanyi, hankalin sai yana kwanciya, shine abin da ya dace. Kwarai kuwa tunda sun bar ni ina muku bayanai akan ƙwallo, ai kaga magana ya riga da ya gari, tunda ba kowa ba ne zai sa halewa yaron sai irin wannan abin ai. Amma ka gani an bar ni ina bala'i na kuma ana alfahari da ni, ai magana ya riga da ya kare, dole ne su sha ruwan sanyi ko shakka babu. To wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta murza da Arsenal, ka san me maganar gaskiya, ban yi tsammanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal za ta doke Real Madrid a wasanni guda biyu ba, maganar gaskiya. Yawwa, na yi tsammanin wannan nasara da Arsenal ta samu a filin wasa na Santiago Bernabeu ta gama nata, filin wasa na Emirates kai afuwan ta gama nata. Duk ya digirin a Santiago Bernabeu Real Madrid za ta yi nasara. Duk yan adawa ma kaji bayanan su cewa suke Real Madrid din za ta yi nasara amma ba zai wuce 2-1 ba ko a tashi 1-1 kunnen doki. Amma Arsenal ta yi abin da da yawa daga cikin mu ba mu tsammani ba, ta dangana har filin wasa na Santiago Bernabeu gaban iyaye da kakanni an rufe filin wasan. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta shiga wannan fili duk da suna cewa wai a buɗe su sha iska, duk da ba a buɗe sun sha iskan ba, a haka suka doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wannan karawa. To me yafi wannan? Magana ta gaskiya dole ne a jinjina Arsenal, magana ta domin Allah a wannan karawa. Arsenal ta taka rawar da dukkan mu ba mu tsammani ba, musamman a wannan filin wasa. Kasan duk hankali ya fi karkata akan yadda za a zira Arsenal ƙwallo, shin za a iya zira mata ƙwallon koko ba za a iya ba. Amma damuwanta ita ba ma wannan ba ne, yadda za a ta samu nasara a karawan ne, kamar yadda Arteta ya faɗa, wasa za su fita nema su samu nasara a cikin sa, kuma shine abin da suka yi a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Tun mintin farko da aka saka ƙwallo a wannan karawa, ni kadai ina kallon wannan wasan ina ɗaki, nace kai Real Madrid ba za su iya komai a wannan wasan ba. Tun mintin farko na gaya maka, magoya baya an shirya komi a matakin da Real Madrid za ta taka rawa. Ka gane ko? Magoya baya sun fito, an yi surutu hayaniya gabas da yamma kudu da arewa a shafukan sada zumunta duk domin a kammala shiri ya zama da cewa komai ya tafi a matakin da aka tsara shi. Amma tun daga mintin farko na ce ma da aka taka ƙwallon ban ga alama Real Madrid ta fito da yin nasara a wannan kara ba. Kamar yadda muka yi magana da Jamil B Adami na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, ta yaya za a yi ƙungiyar da ta fito neman zira ƙwallo huɗu a buga sama da minti 50 kusan minti 60 kafin ta ga harin zira ƙwallo da mai tsaron raga ture? Ai babu wannan lissafin ai. Malam, wannan karawan ta fito maka da tsiraran bayanin cewa Real Madrid ba ta da tawagar 'yan wasa wanda za su kai ta ga matakin da take so, ba ta da tawagar 'yan wasa wanda muka santa da su a baya masu nagarta gabas da yamma kudu da arewa. A cikin kanka yanzu kana zaune ka yi bacci ka tashi ba za ka iya tuna lokaci guda da Real Madrid ta ɗauki ƙwallo aka yi ba ni in baka aka tafi da ƙwallon har gaban akwatin yadda 18 na Arsenal ba. Ba za ka iya tuna ba, amma ka kalli ƙwallon da Arsenal suka zira ƙwallon su na farko da Bukayo Saka ci, kai kanka daga kaga wannan kaga ainihin zunzurutun ƙwallo. Kai maganar injiniya Abdulrahman na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ne tsakani da Allah. In dai har ka iya ƙwallo ka tunkari tawagar Carlo Ancelotti da waɗannan 'yan wasan, magana ya riga da ya ƙare, zaka doke su cikin kwanciyar hankali tsakani da Allah kina. Saboda Carlo Ancelotti a halin yanzu an riga an bar shi a baya, akwai masu horaswa na zamani wanda suke buga ƙwallo da ilimi, kuma akwai bayanai gabas yamma kudu da arewa wanda tawagar Real Madrid ɗin ba ta da su, amma kuma akwai 'yan wasan da suna iya yin haka, amma babu mai horaswa da zai ɗora su akan wannan mataki da za su kai tawagar ga wannan mataki. Shine maganar gaskiya. Duk da in ka duba zaka ga musamman tsakiyar fili, kai rashin Toni Kroos ya fito ƙarara a fili a wannan wasan ga malajin Allah. Maganar gaskiya kenan. Yawwa, kaga magoya bayan Barcelona har da su Usman Bala cewa suke a ba magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid haƙuri. Ƴan adawa ne suke ba da haƙuri yanzu wa abokansu. Kwarai ku da gaske nake, kun fi kusa? Kun fi kusa. Kaga wannan wasan na ga maka tun mintin farko, saboda duk riƙe ƙwallon da za ku yi, duk shafa roban da za ku yi, in dai ba za ku tilasta mai tsaron raga ya tura ƙwallo ba to aikin ba za ku ci. Kuma Raya bai tura komai ba har minti 50 da kafin ya tura wani abu a wannan kara nake to Real Madrid ba wani comeback da za ta yi. An ka lura a shafin Facebook a hutun rabin lokaci nake Real Madrid ba abin da za su yi a wannan kara. Magana ya riga da ya kare, an riga an tashi a wannan wasan an wuce wajen shi kenan. Kaga wannan hayaniya da ake na bugun da kai sai mai tsaron gida, bugun da kai sai mai tsaron gida, Saka ya samu tasa ya barar. Amma da yake tawagar Arsenal sun fi Real Madrid shiri, kaga Sakan ne zai ƙara zira ƙwallo. Dan wasa Kylian Mbappe yana iya cewa wannan abin da ya faru tsakaninsa da Declan Rice din bugun da kai sai mai tsaron gida ne, dan yayi dabara 100% ta hanyar da ya dace domin ganin cewa ya samu wani abu a wannan wurin, amma haƙarsa bata cimma ruwa ba.
Da wannan bugun da ka sai mai tsaron gidan ta samu, wataƙila iya sauya fasalin wasan gaba ki. Amma abin da zai baka mamaki shi, Real Madrid a wasanni minti 120 ne ko minti 180 kai tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal gida da waje, ƙwallo ɗaya tak tazara, kuma shi ma kuskure ne da William Saliba ya tafka a wannan karawa. Ai magana ya riga da ya ƙare. Billahi lazi magana ya riga da ya ƙare. Ka san me? Ku yi haƙuri kawai, ni ma zan faɗa. Magoya ba Real Madrid, haƙuri za ku yi. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta zo wannan filin wasan da shirinta kuma ta yi abin da ya dace ƙwarai da gaske. Bayan wannan ƙwallon farkon da Real Madrid ta mai da martani kai tsaye da cito, wataƙila wani abu yana iya faruwa a ƙarshen wannan wasan. Tunda ka sani Real Madrid ne ƙungiya ne wacce take da haɗari a wannan gasa na cin kofin zakaru, ko shakka babu. Amma Gabriel Martinelli ya karkare komi a mintin ƙarshe na wannan kara, inda ya zira ƙwallo, ya zama da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta adabo da wannan gasa na cin kofin zakaru bayan Arsenal ta doke ta da ci 5-1. Ci 5-1, ka ji abin da na faɗa yi. Ci 5-1 abin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal kenan ta yi wa Real Madrid a wannan gasa na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Shi yasa na gaya maka, Arsenal ta cancanci na musamman a wannan kara, tsakani da Allah kenan. Arsenal ta taka rawa, ta gamsar ƙwarai da gaske. Mikel Arteta sai dai kawai magoya bayan Arsenal su ce masa Allah ya saka da alheri. Ina ganin boy yana ta bayani, yana ta bayani, masu zagin Arteta yanzu sai kowa ya mai da addansa ya ajiye ta a cikin wandansa ko a cikin ɗakinsa gaskiya. Dan maganar zagin Arteta yanzu babu shi ko na minti guda a cikin sassanin Arsenal. Mutumin nan ya ɗauke ku tun daga cikin ramin can ƙasa ya kai ku sama, kun taɓa gajimare yanzu. Maganar gaskiya kenan. Dan doke Real Madrid shine abin da ya kammala tabbatar da cewa Arsenal ta dawo ƙarƙashin jagorancin mai horo sa Mikel Arteta a daidai wannan lokaci. Lucas Vazquez, dan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, bayyana cewa Real Madrid sun yi ƙoƙari yawa, amma kuma an doke su a wannan kara, don haka za su dawo. Amma kuma ya bayyana cewa a mintuna 45 na farko babu abin da Arsenal ta yi face ta gida. Yawa nace to tsaya, mintuna 45 na biyu ba. Dama sun zo da lissafin su, sun muku uku da nema tun kafin a ji ko ina. To wasa na biyu fa sai su tare gida. An zo mintuna 45 na biyu an doke, kuma gana ya riga da ya kare. Real Madrid fa abin da zai baka mamaki wai su ne kawai saro kullu ake, kuma ba Cristiano Ronaldo ba ne ke tawagar. Ana ta crossing, waye zai ci? Sai ba Courtois, mai tsaron ragar ƙungiyar ta Real Madrid, ya faɗi abin da ya so samun rai in ga ma gaskiya. Dan Courtois ya bayyana cewa ana ta saro kullu, ana ta saro kullu, amma kuma Joselu baya nan. Nace to tsakani da Allah yanzu za mu yi maganan gaskiya. Lokacin da aka bar Joselu ya tafi, anan na zauna na yi ta kumfan baki, nace irin su Joselu ba a sallaman su. Ba a sallaman sa, ajiye Joselu. Joselu aka kore shi ya tafi abin sa shikenan. Ko in ce ɗauki jakarsa, aka gagara gamsar da shi ya zauna, aka ƙyale shi tafi tafi shikenan, ya tafi, magana ya riga da ya kare. Ba a sallamar da irin su Joselu. Kuma gashi Thibaut Courtois ya faɗa an saro ƙwallo, an saro ƙwallo, babu Joselu a cikin togar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da zai dasa wannan ƙwallo da raga, wato raga a cikin sassanin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Yaki sun gagara samun gurabe da za su yi amfani da su a ɓangaren tsaron ba na ƙungiyar ta Arsenal. Babu ƴan kofofi, babu ƴan lunguna, babu wani ɗan sako-sako da za su iya shiga domin ganin cewar sun zira ƙwallo a raga. Nace tsakani da Allah kenan haka muka san Arsenal. Shi yasa kullum muke ta gargaɗin cewa Arsenal ba a cin su ƙwallo. Kuna cewa za ku iya, za ku iya, za ku iya. To gashi hakar kuma ta cimma ruwa ba yanzu. Magana ya riga da ya kare ƙwarai da gaske a wannan kara da ƙungiyar ta Real Madrid ta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Carlo Ancelotti zan zo kansa yanzu, tunda akwai magoya baya da dama wanda suke ganin yana da gagarumar rawa da ya taka wajen ganin cewa Real Madrid ta adabo da wannan gasa a daidai wannan lokaci. To yanzu an ce makomarsa ita ma tana fuskantar, wato tana ƙas tana dabo kenan za a ce. Eh, makomarsa tana ƙas tana dabo a daidai wannan lokaci, saboda bayanan sun tabbatar da cewa Real Madrid tana nazari ne na ƙara gina tawagar gabaki ɗaya, farawa daga matakin mai horaswa, kamar da bayanai suka tabbatar. Wasu rahotanni ma sun ce akwai mutane da suka zo da ƙasar Brazil domin kallon wannan kara tsakanin Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Nace to shikenan, yanzu mu kalli Carlo Ancelotti. Carlo Ancelotti da aka kai minti 60, kamar yadda ne wani bayani ya ce dan wasa Dani Ceballos ba shi da cikakkiyar lafiyan fafata mintuna 90, shi yasa bai fara da shi a wannan kara ba. Nake magana ya riga da ya kare ba, aje wannan a gefe. A minti 90, minti 60 kai, ya sako dan wasa, wato menene sunansa, Endrick ya shiga cikin wannan karawa, ya saka Fran Garcia, ya saka wane ne kamar Dani Ceballos, canji uku a lokaci guda. Daga baya sai ya zo saka Brahim Diaz da Kylian Mbappe ya samu rauni, ya kuma sako Dani Ceballos shi ma a tsakiyar fili bayan ya cire Raul Asensio. Kwarai ku da gaske haka lissafin ya kasance a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Nake to duk 'yan wasan ka kalle su ɗaya bayan ɗaya da aka saka. Bayan Modric shi da Brahim Diaz, waye ne kake tunanin zai canja maka wasa? Allah babu.
Bayan su babu mutum ɗaya da zai shiga cikin tawagar Real Madrid ya canja wasa. Kana iya ɗora alhakin haka akan matakin tawagar dama ba a shirya ta ba domin ganin cewa ɗan wasan sun samu hanyar su domin su bada guduma a cikin wasanni, saboda babu salo na zamani, ba dabarun wasa na zamani ƙwarai da gaske a cikin tawagar ƙungiyar ta Real Madrid. Duk kana iya wannan bayani, ina ƙoƙarin kuma fahimtar ka a daidai wannan gabar. Amma kuma in ka kalli ɗan wasan ɗaya bayan ɗaya, me ma suka taɓa yi a duniyar ƙwallo da za a ɗora fata a kansa a lokaci irin wannan mai matuƙar muhimmanci? Bayan Vinicius, Rodrigo da shi da Kylian Mbappe, ba wasu 'yan wasan gaba kuma a cikin sassanin Real Madrid wanda waɗannan tabbas kana iya ɗora fatan ka kansu na cewa za su iya jan ragamar ƙungiyarka su kai ta duk inda take so ta je. Amma bayan nan kuma sai me? Tsakiyar fili kan zero kenan. Wallahi zero ne. Na ga maka Toni Kroos ka Madrid, wannan wasan ya fito da ku karara a fili cewa kuna buƙatar cefane, kuɗi ake buƙata a kashe masu kauri domin a sake gina wannan tawaga gaskiya. Ba wai daga mai horoswa ba ne shi kaɗai idan ya tafi an yi ban kwana da waɗannan matsalolin sun fi ƙarfin wannan ɓangare ƙwarai da gaske na wato mai horoswa shi kaɗai gaskiya. Carlo Ancelotti ya bayyana cewa ƙungiyarsa ta yi ƙoƙari kuma tabbas Arsenal ta cancanci gurbin da ta samu da dangana wasan kusa da na ƙarshe a wannan gasan. Carlo Ancelotti ya ce harkar ƙwallon kafa fuska biyu ne da ita. Akwai ɓangare mai kyau na jin daɗi, akwai kuma ɓangare na takaici da jin haushi. Ya bayyana cewa a wannan kara tabbas ƙungiyar ta Real Madrid tana ɓangaren takaici da jin haushi da kuma ɗimuwa da tunani saboda sun yi adabu da wannan gasa. Ya ce sun bar ɓangaren su da suka saba zama wanda sun ji daɗin sa na shekaru da dama, wato murza leda tare da samun nasarori a duniyar ƙwallon kafa. Ya ce bai sani ba ko wannan shine wasan sa na ƙarshe a matsayin mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Carlo Ancelotti ya ci gaba da bayanansa inda ya bayyana cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta buƙaci wani abu na musamman a wannan wasa domin ta sauya fasalin wasan gabaki ɗaya. Yayi magana cewa watakila bugun da kai sai mai tsaron gida da ya kamata a ce an bawa Real Madrid shine abin da take buƙata domin ta sauya fasalin wannan wasa kamar da mai horo sun yi bayyana. Amma ya ƙara jaddada cewa Arsenal ta cancanci tikitin dangana wasan kusa na ƙarshe a wannan gasa na cin kofin zakaru a wannan wasa da ta murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Kaji dai sau biyu faɗa. Ya faɗa ya ƙara nanatawa cewar Arsenal ta cancanci wannan tikiti ko shakka babu ƙwarai da gaske. Maganar gaskiya shine bai kamata a ce ƙungiya ta ɗora fatanta akan bugun da kai sai mai tsaron gida guda ɗaya ba. Bayan nan sai me kuma ta ƙare a wasan? Bayan wannan bugun da kai sai mai tsaron gida sai kuskuren William Saliba, mu bar shi 5-2. Kuma kamar da muka yi magana da Mubarak Bana, watakila wannan bugun daga sai mai tsaron gida yana iya sauya fasalin wasan, amma Real Madrid bata wani abu wanda zaka iya tunawa ka ce eh ai wasan da ya sauya inda kuma sun zira wannan bugun da sai mai tsaron gidan da abin ya canja gabaki ɗaya ba. Ka gane Real Madrid abubuwan sai a hankali. Sai a hankali gaskiya. Kamar yadda muke magana da babbana ne lokacin da ake murza wasan, shi dan Arsenal ne, ƙwararren dan Arsenal ma kuwa, dan gani kashe dan Arsenal, shi kansa ya faɗa ya ce abin ya bashi mamaki yanayin yadda Real Madrid suke buga ƙwallo, ya ce bai tsammanin sun lalace haka ba saboda shi ba wani ƙwararre ba ne wajen bin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Nace masa haka suke, wannan kakan an doke su wasa biyar a gasar cin kofin sa. Kace Madrid din, nace masa su, ya ce to Allah ya sauke, nace masa abin kuna buƙatar gyararraki gabas da yamma kudu da arewa. Amma Carlo Ancelotti ya ce bayanin fa bai kare ba, dan ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid za ta ci gaba da yaki, akwai gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ya bayyana cewa tabbas suna yaƙin neman lashe wannan gasan kuma suna da wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a wannan gasan. Ya bayyana cewa suna wasan ƙarshe na gasar cin kofin Copa del Rey da kuma Club World Cup wanda shi ma zai zo, kuma ƙungiyar ta Real Madrid za ta yaki na ganin ta lashe waɗannan gasanni gabaki ɗaya a daidai wannan lokaci. Mudassir Muktar, yanzu hankalin ka kwanta. Kun riga kun sallame su kamar yadda kai bayanin ka ƙwarai da gaske. Isa Muhammad dama bai saka ransa wani Real Madrid, ya ce shikenan shikenan. Da shi da su Ibrahim Dawakin Dakata, shi dama haƙuri tun farko baya yake in ta faru ta faru, in bata faru ba magana ya riga ya gare. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal mai horas da ita Mikel Arteta ya tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci a sanyin safiyar Laraban da ta gabata ya ɗauki wayansa na tarho ya lalabi mai horaswa Pep Guardiola suka tattauna ƙwarai da gaske dangane da wannan wasa. Ya bayyana cewa wannan shine karo na farko da ya tsinci kansa irin wannan mataki a wannan babban filin wasa na Santiago Bernabeu, amma ya fahimci ƙwarai da gaske komai yana iya faruwa a wannan filin wasa saboda ilahirin magoya baya da suke dangana domin kallon wannan wasa da kuma irin tashin hankali da kuma hauragiya da yake cikin wannan filin wasa kamar da mai horosun ya bayyana. Amma ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal tabbas ta tsallake ta kuma samu nasarar dangana zagaye na gaba a wannan gasa na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Arteta yana bayani ne irin ka gane irin mun sha wuya amma mun fito, irin abin da ya bayani kenan. Amma wani wuya ne ma Arsenal ta sha tsakani da Allah, wala ba wani wuyan da suka sha.
Ba wai sun wani tare gida da minti 90 ba ne ko kuma an musu mugun duka, an musu wani duka mai kai, amma kuma sai sun yi nasara ba ne. Ha, wallahi su suka cancanci nasara. Ba wani maganan korafi, Allah Arsenal ta cancanci wannan tikitin la'akari da rawar da suka taka a filin wasa na Emirates. Gashi yanzu sun zo filin wasa na Santiago ma sun doke Real Madrid. A wannan kara ni in ka tambaye ni zan ce maka Arsenal ma ta fi gamsar da ni akan Real Madrid. In aka tare ni aka ce min Arsenal ne suka fito neman nasara a wannan kara da ci huɗu, zan ce maka ƙwarai da gaske da su ne kuma suka fito neman ci huɗu da sun ci. Allah za su ci. Saboda ba su wani damu da zira ƙwallon ba a wannan wasan, amma kaga sun zira ƙwallo nawa biyu a karin banza sun doke Real Madrid din. Kai Arsenal fa yanzu kan ta iso. Maganar gaskiya kenan, dole su ji kan shehu su yi ta bayanai gabas da yamma kudu da arewa, ko bayan da muka iya dole mu saurare su. Dama daɗin ƙwallon kafa kenan, in lokacin kai zo kai amfani da shi 100%, kar ka bari ya kubce maka, ka ji daɗin sa yanda idan ya tafi in wani ma suna jin daɗin nasu zaka ci Allah sarki mu ma dai shekara kaza mun dan warware su haka muka ji daɗi. Ba komai, haka ƙwallo take dama. Yau ai adawa ba hayaniya ba hauragiya, ƙwallon kafa haka take ko shakka babu. Shi yasa Buhari rawan Real Madrid ya ce shikenan sun doke su. Nace to yanzu ya Kabiru direban tirela zai baka tirelan ne ko kuma ke tafi da tirelan su dai su tafi ralin su da kansu. Ina ga yanzu kan ya riga ɗibi jama'an sa ma sun shiga gari a cikin sassanin ƙungiyar ta Arsenal. Babana Arsenal karo na farko kenan da ta shiga wasan kusa da na ƙarshe a wannan gasar tun shekaran wato kakan 2008 zuwa 2009. Gagarumin nasara ne tun Arsene Wenger na nan, yanzu gashi Arteta ya zo yana ƙoƙarin cimma tarihi gabas zai kudu da arewa a cikin sansanin Arsenal din iya ƙarfin sa a daidai wannan lokaci. Ku jinjina wa Arteta, ku yaba wa Arteta, ku rungumi Arteta, ku ce kun gode. Shine ko abin da zan ga muku a wannan mataki a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Amma Arsenal ta yi ƙoƙari. Na so a ce shugaban magoya bayan Arsenal lafiyarsa kalau. Billahi lazi da sai ya muku bayani kuma mun saka muku a cikin faifan bidiyon nan. Amma a wannan matakin ya kamata mu ajiye wannan wasan, mu dubi ɗayan wasa karawar Bayern Munich da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ina, wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan a gasar ta cin kofin zakaru dai duka. To a gefe guda, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich ita ko ta adabo da gasar cin kofin zakarun ne ita ma ta nahiyar Turai bayan Inter Milan ta riƙe ta a filin wasa na San Siro ƙwarai da gaske sun tashi 2-2 a wasan da suka yi jimilla. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan ta doke bayan din da ci 4-3 a wato wasannin guda biyu. Bayan ta ji jiki ƙwarai da gaske a wannan kara, duk da jerin 'yan wasan ta sun taka rawar gani ƙwarai da gaske, musamman Harry Kane wanda ya taɓa zare a wannan kara tare da Eric Dier. Eric Dier ya yi bala'in ga maka. Eric Dier ya riƙe wuta a wannan karawa musamman bayan da aka tafi hutun rabin lokaci babu ƙwallo a raga, wanda ka sani dama Inter sun kware wajen tare gida ƙwarai da gaske, kamar da Nura Walare ya faɗa ce akwai rikici a wasansa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan saboda sun kware wajen tare gida. Ni ko shine kowa ne kan muke magana da shi ke faɗa haka. Inter sun kware wajen tare gida. To sun tare gida an tashi wannan wasa hutun rabin lokaci babu ƙwallo a raga, amma ana dawa an ga maka ke ne ce to ƙarya ya ƙare. Ya taɓa zare ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci bayan hutun rabin lokacin, amma Inter bata ɓata lokaci ba. Su daɗi da su kenan, ga iya tare gida ga sanin yadda ake domin ganin cewa an zira ƙwallo a ragan abokan karawa. Inter mintuna 6 kacal tsakanin ƙwallon da Kane ya zira da ƙwallo da suka warware a wannan wasa ta hannun Lautaro Martinez. Mintuna 3 bayan wannan ƙwallon da suka warware, dan wasa Benjamin Pavard ya ƙara ta biyu wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan, ya dasa ƙwallo mai kyau in ga maka da aka samo shi a cikin akwatin yari na 18. Yawwa aka ƙara ƙwallo kawai shikenan, amma Eric Dier ya zo warware wannan ƙwallon bayan Leroy Sane ya samo shi, wanda a ƙarshe dai bayan ta adabo da wannan kara. Amma ka san me, da gaske da Kim Min Jae ya sa yaki da kyau ƙwallon da Benjamin Pavard ɗin nan ya dasa da ka da ba haka ba. Eh da labari muke na daban yanzu, amma Kim Min Jae ya zuba masa ido yadda ka san ɗansa, ya bar shi dasa wannan ƙwallon da ka a cikin raka. Eric Dier ya yi rikici fa, ya tare gida ƙwallo har ya cire a bakin layin gama, amma duk da haka karsa bata cimma ruwa ba. Ya cire ƙwallo a bakin layi ya dasa wata da ka a ragar ƙungiyar ta Inter Milan, amma duk da haka ba su samu abin da suke so ba a wannan kara. Vincent Kompany da ƙungiyar sun koma gida. Wannan shine karo na farko da ya tsinci kansa a gasar ai. Kaga ko ba komai zai dan koyi hankali, dan koyi wasu darsa kafin ya koma ya ƙara gyaro shirinsa domin ya shirya tunkaran wasannin da ke tafe a gaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta ina to Bayern Munich din a irin waɗannan wasanni a gasar cin kofin zakaru. Amma dai maganar gaskiya, magana ta domin Allah, Inter ita ma ta cancanci tikitin shiga wannan wasa na kusa da na ƙarshe a daidai wannan lokaci a wannan gasa. To a gefe guda an ka duba, zaka ga yanzu ta haɗa kanta Inter Milan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ranar Talata za a buga wasan. A gefe guda kuma akwai PSG da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Akwai rikici ƙwarai da gaske, amma zan ji daɗin kallon karawar Arsenal da PSG. Wannan wasan zai ƙayatar ko shakka babu, saboda ƙungiyoyi ne guda biyu Wanda kansa yake ci da wuta, kuma masu horaswa ne guda biyu wanda sun kware wajen dabarun wasa, salon wasa na zamani gabaki ɗaya, duk wata ƙarya da gaskiya, duk wani siddabaru kowa ya kware a cikin su domin ganin cewa ya kai ƙungiyarsa wannan matakin. Masu horaswa ne guda biyu daga ƙasar Spaniya za su yi karan batta. A ɗaya gefen mai horaswa ne ɗaya ɗan asalin ƙasar Jamus, ɗaya kuma ɗan asalin ƙasar Italiya. Inzaghi ɗan Italiya ne, shi yasa ƙungiyarsa ta ƙware wajen tare gida. Hansi Flick ɗan ƙasar Jamus ne, yaƙi yaƙi ya sani, zira ƙwallo a raga kawai. A ɗaya gefen kuma 'yan ƙasar Spaniya su cure a gefe guda. Gasar cin kofin zakaru kenan. Ana tafiya tana ƙara kyau. Ana tafiya tana ƙara ɗumi. Eh, abin da muke so kenan. Shi yasa sai ka ji wani lokaci kaman kar a gama kakan wasan ma. Billahi lazi, saboda adawa ta ɗau ɗumi ko shakka babu. Ka san me, mu ajiye gasar cin kofin zakaru, za mu da a ƙarshen watan Afrilu wasanni na kusa da na ƙarshe da kuma makon farko na watan Mayu kafin a ƙarƙare gasar a ƙarshen watan Mayu ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Kamar da muke magana da Yakuza Bashir ya ce bisa ƙarshen watan Mayu an tashi a kowane wasanni. Watan Yuli kuma akwai gasar cin kofin Nations League da Club World Cup zuwa watan Yuli. Daga watan Yuli kuma an da fafata wasannin share fage na shirin tunkaran sabuwar kakan wasa. Watan Agusta kakan wasa ta ƙara kama kai. Ƙwallo ba zai ƙare ba. Ka san me, mu bar gasar cin kofin zakaru mu je mu ji mai manyu suka shiryo mana a gasar cin kofin ina wato Europa a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a gasar cin kofin Europa a daidai wannan lokaci ƙungiya ce wadda za ta da fagen daga. Eh, manya a gidanka fa amarya ta gama nata. Ta doke Real Madrid gida da waje. Kai kuma an barka da manyu a gasar cin kofin Europa. An kuka gagara har Katsina za mu zo mu ma dariya wallahi saboda ka ji kunya. Maganar gaskiya kenan. 2-2 wasan su na farko tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu a filin wasa na ina, filin wasa na Lyon kenan a daidai wannan lokaci a can ƙasar Faransa. To yanzu ƙasar Ingila za a dawo, birnin Manchester, sansanin Manchester United, filin wasa na Old Trafford. Yanzu dai dan wasa Andre Onana mai tsaron raga ya kulle bakinsa ya shiru, ba wata muhawara da suka tafka da wani. Yawa, ka san muhawarar da suka tafka ita ne ta ƙara sa muka sanya ido ƙwarai da gaske akan rawar da mai tsaron raga Andre Onana zai taka wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a wato wannan kara. Sai Onana ya taka rawar da dukanmu ta gamsar da mu muka ji daɗi, musamman 'yan adawa. Sai muka ji daɗi. Onana ya ba da kaza guda biyu aka zira su a ragar Manyu, duk da Manyu sun yi ƙoƙari wallahi. A ranar ba Allah Manyu sun yi ball, kawai dai Onana ne shirme. To yanzu Onana ya huta ƙarshen mako, Bayindir ya shiga zare shi ma ya ba da abin da ya bayar, an doke Manchester United da ci 4-1 a wannan wasan. To duk da haka mai horaswa Ruben Amorim ya fito ya tabbatar da cewa Onana shine zai tsare raga a wannan karar da za su yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lyon. Dan mai horaswan ya tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci tabbas shi tsohon dan wasa ne kuma mai horaswa ne wanda ya san abubuwan da 'yan wasa suke fuskanta, kalubalen da suke fuskanta, musamman irin waɗannan lokuta masu muhimmanci da idan ka tafka kuskure ana tsammanin ka mai da martani ta hanyar da ya dace. Shi yasa ajiye Onana a wato karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United, kuma yana ganin yanzu shine daidai lokacin da ya kamata ya dawo, kuma ya shirya dawowa dan ya kare bajin Manchester United a filin wasa. Ni ne shi sai in yi shiru da bakina kawai yanzu. Sai in daina magana da kowa, in sake jiki kawai in buga ƙwallo. In na yi ƙoƙari ƙarshen kakan wasa sai in zagi duk wanda nake so in zaga. Amma dai karawansu da Newcastle United sun sha mugun duka. Rashin nasarar su na 14 kenan a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, kuma ya tabbata cewa wannan kakan shine kakan da United za ta kare da maki mafi karanci a tarihin ta gabaki ɗaya a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. United ta sani, ko don wannan bayanin da nema sun sani, su lashe gasar cin kofin Europa ne ko kuma wannan kakan shikenan an gama ta. Yawa, in dai suka kuskura aka doke su a wannan kara, a radon Allah shikenan. Sun gama da wannan kakan, ta hargitse, komai ya hargitse. Kakan wasa mai zuwa ba su da isassun kuɗi a hannunsu, ba su da isassun 'yan wasa a hannunsu, ba su da isasshen komai, sai dai gwagwarmaya kawai. Magana ta gaskiya shine su samu nasara su rufa kansu asiri, tunda a wannan kakan ita kaɗai ne ƙungiyar da ba a doke ta ba a gasar cin kofin Europa ko shakka babu. Dan ka ji bayanan da Ruben Amorim ya dangane da wannan gasa na cin kofin Europa a daidai wannan lokaci, ya tabbatar da cewa samun tikitin gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai zai sauya komai a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United din ƙungiya ne ta sani wanda idan ta dangana gasar cin kofin zakaru za ta tunkari manyan ƙungiyoyi tsakiyar mako, za kuma ta tunkari manyan ƙungiyoyi a ƙarshen mako. Ya ce haka matakin gasar cin kofin Premier yake da kuma matakin Manchester United, wanda ya tabbatar da cewa tabbas abu ne mai mahimmanci ka shirya domin ganin cewa ka tunkari kakan wasa mai zuwa kamar yadda mai horo sun yi bayyana. Ya bayyana cewa samun tikitin gasar cin kofin zakaru zai saka Manchester United a mataki mai kyau, musamman idan aka zo ga matakin kasafin kuɗi na kakan wasa mai zuwa. Gasar cin kofin zakaru kenan.
Yana da matuƙar amfani. To United ta sani duk wannan bayanin da Amorim yake aikin banza ne idan har ba su samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lyon sun shiga zagaye na gaba. Kuma ka sani ɗaya daga cikin Athletic Club ko Rangers suna dakon su a wasan kusa da na ƙarshe a wannan gasa na cin kofin Europa. Manchester United da ta tunkari Lyon aka tashi 2-2. Wannan wasa ya tabbata cewar ƙungiyar ta Lyon ta kasance a mataki mai kyau a yunkurin su na ganin sun lashe ɗaya daga cikin manyan gasanni a nahiyar Turai, Europa ko gasar cin kofin Champions League din kenan. Gasar zakaru kenan a daidai wannan lokaci, wanda ƙungiyar karo na farko kenan da a daidai wannan lokaci ta shiga wasan kusa da na ƙarshe a ɗaya daga cikin waɗannan gasanni tun wasan kusa da na ƙarshe da ta fafata a kakan shekara ta 2019 zuwa 2020. Gashi ƙarshen mako sun doke Auxerre, sun saka kansu a mataki mai kyau a wannan gasa nan ma gasar cin kofin Liga. Tazaran maki ɗaya ne ta tsakaninsu da masu wacce take mataki na uku, wanda shine gurbi da zaka samu na ƙarshe a gasar cin kofin Liga na tikitin shiga gasar cin kofin zakaru kai tsaye. Lyon yanzu haka da muke magana da kai sun lashe wasannin su ɗaya har guda bakwai a cikin tara da suka gabata tun farkon watan Maris ɗin da bata ta gabata. Sun zira ƙwallo 24 kamar da bayanai suka tabbatar, kuma ƙungiyar wasanni 12 kenan a wajen gida a nahiyar Turai ba a doke su ba. Manchester United ƙungiya ne wanda a wannan gasa na cin kofin Europa da gasar cin kofin zakaru a tarihi tunkarar Lyon da suke Lyon bata da doke su ba, don haka a wannan karan ba su da wani uzuri na cewar Lyon ta fi ƙarfin su. Na ga tsohon dan wasan su Rafael, kanin Fabio ko yawa ko yayan Fabio ne, kasan su yan biyu ne duka manyu suka siyo su. Ya goyi bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lyon saboda ya buga Lyon, ya ce sun fi manyan ilimi da lissafi a filin wasa da dabarun wasa. Nace ban ga laifin ka ba. Amma Javi Hernandez Chicharito na ga rubuta sako na goyon baya tare da goyon bayan Manchester United din gabaki ɗaya ta lashe wannan gasa ne ma gabaki ɗaya. Allah sarki, sa Hernandez kamar ba su yi manyu ba fa. An buga ƙwallo da ga maka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta sani a daidai wannan lokaci duku ya digirin tsaye ya gama da samu fita wannan karawa. Yawa ya kamata kawai ba ta da wani abu da ya rage a wannan kakar face wannan wasa. Yana iya kasancewar wasan su na ƙarshe a wannan kakan. In sun ci sun ƙara tsayin kakan, in an doke su sun yi adabo da wannan kakan wasa gabaki ɗaya. Amorim ya tabbatar da cewa Joshua Zirkzee ya tafi sai kakan wasa mai zuwa. Amorim ya tabbatar da dawowar Matthijs de Ligt tawagar Manchester United, ya tabbatar da cewa Johnny Evans ya dawo, ya bayyana cewa dan wasa Ayden Heaven ya samu dan koma baya ne takaitacce, amma suna sa ran shi ma nan ba da jimawa zai dawo. Ya tabbatar da cewa Amad Diallo dan wasa ne wanda bai shirya dawowa fagen daga ba a wannan watan, amma duk da haka yana fatan cewa zai samu Amad kafin ƙarshen wannan kakar kamar yadda mai horaswan ya tabbatar a daidai wannan lokaci. Dangane da maganar inganta tawaga a shirin sanatin garan kakar wasa mai zuwa, Amorim ya tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci yana tunanin Manchester United ya kamata ta inganta kowane gurbi a cikin tawagarta. Ya ce in suka inganta gurbin 'yan wasan gaba za su zira ƙwallaye da yawa. Ya ce don haka dole su inganta wannan ɓangare. Ya ce in suka inganta ɓangaren 'yan wasan baya za su tare gida da kyau, za kuma a daina zira musu ƙwallo da dama kamar yadda wannan mai horaswa ya bayyana. Na ce hidima ne ta lissafi, kuma ka gane lissafin haka ƙwarai da gaske. Kai kanka ka faɗa baka da lokaci da za ka iya samu domin ka gyara wannan ƙungiya lokaci mai yawa. Don haka yanzu yanzu ne kawai. Shi yasa wannan tikiti na gasar cin kofin Europa, na gasar cin kofin zakaru kai yana da matuƙar amfani. Ku tabbatar kun lashe wannan gasan, kun gama rufa kakan wasa ta bana asiri. Allah Arsenal kamar da sun ci Real Madrid sun je wasan ƙarshe ko wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin zakaru sun yi kaza, kuna cin gasar cin kofin Europa kun yi watsi da wannan. Za ku iya bugan ƙirji ku ci kakar su tafi naku, kakan ku kai tafi nasu, sai dai a yi ta duk musun da za a yi. Ku ce su ajiye kofin da suka ci mu gani ba su da shi. Kuma in gasar zakaru ne takamar su ai kuma kun je magana ya riga da ya kare. Su Chelsea in dai ba gasar cin kofin Conference din da suka ci ba aikin banza ne. Kuna iya dukan ƙirji ku ce wa Real Madrid ina kofin da kuka ci. Barcelona ma in bata lashe wani kofi ba za ku iya dakan ƙirji ku ce ina kofin da suka ci. Ku kun ci gasar cin kofin Europa asirin ku a rufe. Amma kuma faɗa a baki da sauƙi, aikata shi shine mai wahala. Da irin su Onana kai akwai matsala gaskiya, akwai gagarin matsala. Shi yasa su Maharazi yanzu sun gudu, sarkin yaƙin Manyu ba a san inda yake ba. Gwamma gwamma aiki yanzu ya fara fitowa ana dan taka tare da shi. Kwarai ku da gaske manya kan ka sani dama ai wallahi manya ko ya gudu wallahi na bi shi har gida na zo mushi. Na ga wani wanda yake kare manya a ɓangaren comment section dan an baka masa kyauta ka ci ko Shayau Ahmad, wallahi za mu haɗu da kai. Wallahi saboda manya baka masa da yake sayarwa a comment section ka ci shine kake ƙoƙarin goyon bayan sa a komi ko, to ina kallon ka muje zuwa. Mun sa kafan wando ɗaya da kai, kai ma manya ina kallon duk abin da kake shiru kawai ina kallon ka da ido ɗaya ne. Wallahi zan mayar ma da martani kwanan nan kai ma. Ka kwantar da hankalinka, ba magana ce ta fatan baki ba, a aikace zaka ganta. In ga maka billahi da ka tsaya gani, eh ka tsaya gani, ai ka san me kai ka sani.
A gasar cin kofin Europa, Athletic Club tana nan tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rangers. Frankfurt da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham wasa ne wanda aka tashi 1-1 wasan farko. Ita dai Athletic Club da Rangers babu ƙwallo aka tashi a wannan karama duk hauragiyar da aka yi. A gefe guda, Bodo Glimt tana jan ragamar karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lazio da ci 2-0. Yau Allah ba mai rabo sa'a. Manyo sai a dage. Eh, sai a dage. Ka san me, mu dangana gasar cin kofin wato Conference a daidai wannan lokaci sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. To a gasar ta cin kofin Conference, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci ita ma ba akwai rikicin gaba. Billahi lazi, duk da ba a gasar cin kofin Conference din Newcastle United ta casa Crystal Palace da ci 5-0 ba, amma sun sani Crystal Palace ta kunce zani kuma Newcastle ta hau matakin tserewa ƙungiyoyi a cikin waɗanda suke fafutukar neman shiga cikin jerin ƙungiyoyi da za su dangana gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Dan yanzu Newcastle ta shiga mataki na uku ne ma. Ta kaɗo ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest bayan wannan kwantar da suka buga. Babana, Newcastle suna ball. Wallahi Newcastle suna ƙwallo. Kan bala'in na kamanta mutanen nan mayu ne yanzu. Billahi lazi. Amma sun sani gasar cin kofin zakaru ba wurin wasan yaro ba ne. In ba su shirya sun ƙara cefane ba, in suka je za su sha mamaki ƙwarai da gaske. Amma ko ba komai za su samu kuɗin shiga. Wallahi kuɗi za su zo. Kuɗi za su zo. To Chelsea ta sani Newcastle yanzu ta ba su tazarar maki 5 a saman teburin gasar cin kofin Premier tsakanin su wato a daidai wannan lokaci. Kuma Chelsea yanzu hankalin da yana kan Legia Warsaw ne a gasar cin kofin Conference ɗin ta nahiyar Turai. Ba za mu yi wani dogon bayani akan wannan wasan ba. Ku ƙara doke su kawai shikenan, 3-0 wasan farko, ƙara musu 3-0. Amma Enzo Maresca ya bayanai wanda dole mu tsaya mu dubi waɗannan bayanan a wannan mataki kafin mu adabo da sansanin ƙungiyar ta Chelsea. Maresca ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci da aka yi masa tambaya, shin salon wasa da yake amfani da shi, dabarun wasa da yake amfani da shi, yana ganin za su gamsar da magoya baya, za su samu magoya baya su ji daɗi a cikin sansanin Chelsea? Ya ce ƙwarai da gaske, 100% yana da tabbacin haka. Amma kuma ya bayyana cewar a daidai wannan lokaci me zai iya gaya musu kai tsaye cewar ba shi da wani shiri ko na minti guda na sauya salon, saboda bai san wani salo da yake amfani da shi a ƙwallo bayan wanda yake amfani da shi ba. Shine kawai abin da ya gaya musu. Ka gane ko za su ji daɗi ko ba za su ji daɗi ba, za a canja ba kenan. Yasa wani lokaci ka san ka iya magana a matsayin ka na mai horaswa yana da amfani, sai kaga ka sayi magoya baya, sai kaga duk suna goyon bayan ka. Amma kaga yanzu Chelsea tana ƙwallo, magoya baya ba suna ihu, suna zage-zage, ba sa jin daɗin abin da ake a daidai wannan lokaci. To bari dai mu jira mu gani. Bayanai dai sun tabbatar daga bakin Enzo Maresca ce idan yana ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, tabbas korafin da ake yi na cewar mai tsaron raga bayan abin da ya dace a daidai wannan lokaci, ya ce shi ma zai ƙoƙari zai korafi. Yawa ce in magoya baya suna korafi dangane da yadda masu tsaron raga suke ba da kyautan ƙwallo a Chelsea, ya ce shi ma in yana cikin magoya bayan zai korafi. Ka gane cewar bayan masu tsaron raga a cikin sansanin Chelsea kenan. Kazalika a gefe guda Maresca ya bayyana cewar a cikin shekaru 2 da suka gabata Chelsea ba ta kaiwa matakin jerin ƙungiyoyi huɗu na farko a saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma ya bayyana cewa a wannan mataki, a wannan kakar, sun fi daɗewa a wannan matakin. Yace to shi yasa yake ba wa magoya ba shawarar su yadda da shi, su ɗora fatansa a kansa domin ganin cewar zai ceto ƙungiyar ta Chelsea ko shakka babu nan ba da jima ba. Duk kaga irin wannan kalaman kana kallon magoya baya kana gaya musu ne abin da sun san ba jin daɗin yanayin da abubuwa suke tafiya ke ba. Kana faɗi irin waɗannan abubuwa duk ba za su ji daɗi ba. Yasa ba kowa zai goyi bayan ka ba. Ba kowa ba ne zai goyi bayan ka ba. Kana gaya musu suna cikin matsala ne fa, ka zo ceton su ne yanzu. Ai wani abun ba sai ka faɗa, musamman in ka tsinci kanka a matakin da Maresca yake, sai ka musu siyasa. Sai ka ce eh, yanzu muna cikin jerin ƙungiyoyi huɗu na farko, muna fafutukan neman tikitin dangana gasar cin kofin zakaru za mu samu, kuma shine abin da muke yunƙuri domin inganta wannan tawaga. Shikenan sai ka ce a ƙara lokaci a ɗora muku yadda ga abin da kuke harin cimma, ba sai ka shafa musu a fuskar su ka tunatar da su cewa ai ba su shiga gasar cin kofin zakaru shekaru 2 a jere ba. Matsalolin wasu kenan. Ka san mai horosa wanda bai taɓa horar da babban ƙungiya ba, irin waɗannan kalaman duk zaka ga sai su yi ta me ake cewa ne, bankaura suke faɗa abin ko ina ga shi ne, sai ka taɓa dan abubuwan da ba su dace ba, kai kana ganin kamar daidai ne. Akwai masu horosa na manyan ƙungiyoyi, akwai masu horosa kuma na ƙananan ƙungiyoyi. Maresca bai gama gane abin ba tukuna har yanzu gaskiya a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. To mu karkare ta mana a cikin birnin Barcelona a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ƙungiya ne wanda bayanai suna ta yawo a cikin sansanin ƙungiyar cewa fa lokaci na ƙarshe da Arsenal ta shiga wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin zakaru, ƙungiyar Barcelona ita ce ta lashe wannan kofi na gasar cin kofin zakaru. Nace to yanzu Arsenal lissafi suke na cewa za su ci kofin ba. Kamar yadda Abuba menene sunansa Kabiru Karama ya ce kofin ma su suke hari. Eh, nace to shikenan, ai za mu gani. Alhaji Mustapha na ƙasar Ghana ma bayanin sa kenan. Kofi za su ci, kofi za su ci, nace za mu gani.
Za mu gani ƙwarai da gaske. Kar ku goyi Barcelona sun goyi bayan kunzu a radi shikenan kun raba gari yanzu. Za su koma ɓangaren su ne ku koma naku, saboda yanzu an shiga matakin gudun ya da kanin wani. In ka zama kanin wani ma ya da kai za a yi. Saboda kowa ta kansa yake a wannan matakin, sai dai irin su Real Madrid wanda ba sa gasan Allah sarki yawa su ne za su iya zaɓar ƙungiya su shiga, sun san ba isa ajiye bar da su ba. Kwarai ku da gaske mun san duk PSG za su koma yanzu ai. Mun sani. Ko shakka babu a daidai wannan lokaci. To bari dai mu gani shin wannan tarihi nasu da suke ƙoƙarin ƙara maimaita za su cimma na ganin sun ci gaba da taka rawa ƙwarai da gaske a wannan mataki ko a'a. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona bayanai sun tabbatar da cewa da suka koma sansanin atisaye a ranar Laraban da ta gabata, an koma sansanin atisaye, an koma matakin allo ne, an zauna an yi sabon nazari tare da duba na tsanaki dangane da kurakuran da jerin 'yan wasa suka tafka a filin wasa na Signal Iduna karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund. Sun yi ƙoƙarin shawo kan waɗannan matsaloli gabaki ɗaya su gyara su ba tare da wani tashin hankali ba. Waɗannan fa ba su gagarumin kurakurai, ka gane maganin gaskiya shine ko wannan wasan haƙuri kawai za a yi shine kawai. Tunda an tsira shikenan an tsira, saboda Borussia Dortmund sun fito da kayan yaki, kuma kaga dama Araujo ai dan Barcelona ne. Yawa dan haka Araujo ya saka rigan Barcelona ne amma a ƙasa rigarsa ta Borussia Dortmund ne. In dai ba shi zaka cire ba to haka nan za a yi ta cin waɗannan ƙwallayen. Maganan gaskiya, rufin asirin ku shine Inigo Martinez ya lafiya. Ni Inigo yana nan, Paco Basu yana nan, magana ya riga da ya kare. Baka da wani tsoro, amma in menene sunansa Araujo yana nan, billahi lazi an dinga cin kuɗi. Duk wasan da ya buga sai da aka walar da Barcelona. Ina ga wasan su na farko da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica ne kawai. A gasar cin kofin zakarun wasannin rukunin nan ne da suka yi bala'i suka warware ƙwallayen nan, shine kawai wasan da ya shigo Barcelona ta yi nasara a cikin wannan kara. Magana ta gaskiya kenan a daidai wannan lokaci. Hansi Flick mai horaswa ne wanda bayanai sun tabbatar da cewa yanzu haka ya buga wasanni 50, ko in ce ya horas da wasanni 50 a matsayinsa na mai horas da 'yan wasan. A wannan wasan 50, nasara 37, canjaras 6, rashin nasara 7, ƙwallo 147 suka zira, ya kuma samu nasarar ƙungiyarsa kai an zira mata ƙwallo 51 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Na ce to ai lissafi ne mai kyau gaskiya. In dai a wasanni 50 ka ci 37, gaskiya kai ƙoƙari. A kai ƙoƙari ƙwarai ƙwarai da gaske ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Amma na ga wanda ya dage sai korafi yake ta yi na cewar gajiya gajiya dan Lamine Yamal da shi da Rafinha ba su zira ƙwallo ba a wasanni guda biyu a jere. Nace ni dai ban san a ina wasanni guda biyu a jere zama gajiya ba. Shine nake makon da ya gabata lokacin da suka yi wa Borussia Dortmund shigin duka a filin wasa na Montjuic nan ya bi magana ba. Ya zo yana ta bayani kaza kaza, wa mutu wa dawo mene mene, ka bari. In ƙwallon nan wani lokaci suna buƙatar hutu ko shakka babu. Amma kuma wani lokaci irin wannan matakin ne idan an shiga yake kunna su a san gaji ma sai kaga sun yi ƙoƙari ko shakka babu. Sun buga ƙwallo da yawa gaskiya. Dan ni kaɗai na wanka ɗazu, ni kaɗai abin yake faɗo min na tuno yadda Rafinha ya kwanta bayan tashi a kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund. Akwai gajiya dan gajiya ƙwarai da gaske, amma yanzu an zo mintin da ko ka gaji zuciyarka ta za ta buga maka ƙwallon, dan akwai kofuna a bakin layi. Shine kuma abu mafi muhimmanci. Don ƙwarai a kwanaki guda ko in ce a awa 457 bayan hutun wasannin ƙasashe daga karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Osasuna, Barcelona ta buga wasanni bakwai ne a wannan awa 457 kamar yadda bayanai suka tabbatar, wanda wannan tarihi ne, babu wata ƙungiya da ta taɓa buga wasanni guda bakwai a irin waɗannan 'yan awanni kamar yadda bayanai suka tabbatar. Tarihi ne a duniyar ƙwallon kafa gabaki ɗaya. An tsuke an ɗame wasanni, ƙungiyar sai buga wasanni kawai take ta yi akai akai akai, wanda ba ita take shirya wasannin ba, haka wasanni suke zuwa mata babu yadda ta iya. To dole sai an yi uzuri wa 'yan wasan ƙwarai da gaske wani lokaci, amma an gaya maka wannan su koma sansanin atisaye ne kawai. In suka samu lokaci suka ɗan shiga ruwa, suka yi wannan me ake cewa swimming pool ɗin su ne, suka ɗan shiga ruwa aka ɗumama jikin, jikin ya sha kankara, magana ya riga da ya ƙare. Za ka ɗauka ma sabuwar kakan wasa aka kama, saboda 'yan wasan sun da sun wartsake kuma suna ci gaba da tunkarar wasanni. Barcelona ƙungiyar da take harin lashe kofuna ɗaya har guda uku yanzu haka a gaba, ba ta da lokacin cewa ta gaji. 'Yan wasa dole su buga ƙwallo ko sun ki ko sun so. Kuma kaga ƙwarai wasan su da Leganes sun nuna alamun gajiya tun da kara da Real Betis ma. Real Betis sun nuna alamun gaji, amma kaga sun take wuyan Borussia Dortmund. Karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leganes sai a hankali, amma a haka suka fito wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund suka yi gwagwarmaya. Kana iya ɗora duk wannan akan gajiya kace sun gaji saboda wasannin, amma sun samu ɗan ƙofa yanzu wanda wasannin ba za su yi yawa kamar da ba. Suna da kwana 10 su shirya tunkarar Real Madrid ƙwarai da gaske, wanda bayan nan sun sani sai wasannin kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin zakaru. Daga nan kuma sai su shirin tunkarar wasan hamayya na El Clasico. Ina kake da lokacin gajiya, ina kake da lokacin hutu? Ba wannan zancen.
Lokaci ne mai matuƙar muhimmanci yanzu. Hansi Flick nazari zai yanda zai lissafa tawagar kawai ya ga inda za su fito, dan ba su zo nan dan su yi faɗuwar ku zama ba, ka sani da sani. Kai a cikin sansanin Barcelona har yanzu, ƙungiyar an bayyana cewa za ta fita neman ɗan wasa lamba 2 a kasuwar musanyar ɗan wasa irin Joao Cancelo, wanda ya iya buga gurbin ɓangaren 2 da 3 gaba ɗaya. Dan bayanan sun tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci akwai mu'amala mai kyau tsakanin Hansi Flick da Deco, wanda ana alakanta ta da irin mu'amala da ke tsakanin Txiki Begiristain da Pep Guardiola lokacin da suke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Nake to shikenan, bari mu ba za su ce bano a dai 'yan wasa da dama wanda aka alakanta su da dangana Barcelona. A gefe guda, mai horos da 'yan wasan ƙasar Morocco wato Walid Regragui ya tabbatar da cewa sun tuntuɓi Lamine Yamal, amma ɗan wasan ya kira shi da kansa yake masa gaskiya ya zaɓi ƙasar Spaniya. Nace ban ga laifin ka ba, in kana so ka zama fitaccen ɗan ƙwallo a duniya ka buga wata ƙungiya nahiyar Turai, wata ƙasa. Maganan gaskiya kenan. Kai ni ma bari in buga wata ƙasa akan gadona. A daidai wannan lokaci na ƙarshen wannan tattauna, kar ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akwai na kake a faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.